Kishi da Aljana kashi na 6.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan littafi namu mai suna Kishi da Aljana, wanda Zainab Falalu Mrs. Sulaiman ta wallafa. Ni kuma Nasiba Shehu Maman Siyama zan karanto muku shi sannan a hankali. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafan da zarar. Tunani fal a ran Abdul ya dawo gida daga sallar asuba. Ya manta when last abban shi yayi missing sallar asuba a cikin jam'i. Da ya shigo gida ya so ya wuce ciki ya duba Abba, amma ya fasa ganin akwai sauran duhu a garin. Ɗakin shi ya wuce don zuwa 8 yake son ya tafi office. Yana shiga kamar ko da yaushe ɗakin shi na ta zuba kamshi kuma ko ina a gyare fes, komi na a inda yake. Bai bi ta kan wannan ba saboda kwana 2 ya saba da haka. Dan wani lokacin ko wanka yake yi sai ya ji tana ta cuɗa mishi baya. Haka zai ta faman faɗa da abin da ba gani yake ba. Wani lokacin kuma in ta so iskancin ta sai ta yi hangen soson wankan can saman rufin bayan ta ta kyalkyala mishi dariya. Ita wai nan wasa take mishi, ko kuma in yana tsaka da wanka irin ko da shower ne sai ta bari ya gama mulke jikin shi da kumfa sai ta kashe shower ɗin. In ta ga ya ɓata rai ko kuma ya ƙule sai ta sure shi ta dire shi a cikin kwamin wankan. Ita ala dole sai ta wanke shi. Kamar zarare haka zai ta magana yana cewa bana son abin da kike min, ki fita ki bani waje. Yayi ta ihu shi kaɗai, ita kuma ta yi ta kwasar dariya. Wankan shi yayi tas ya fito ya shirya cikin ƙananun kaya da suka karɓe shi ainun. Briefcase ɗin shi na gefe, sai kuma farar rigar da za ku ga likitoci na sakawa a saman kayansu a gefe. A nan ya bar komi ya fita zuwa dubo abban shi. Yana shiga da Ummi ya fara cin karo ta fito daga kicin za ta nufi dining. Cikin girmamawa kamar yadda ya saba ya gaishe ta. Amsawa ta yi ba yabo ba fallasa ta yi gaba. Shi ma wucewa ya yi hanyar da za ta sada shi da falon Abba. A zaune iske Abba waya kare a kunnen shi suna magana da Abi, inda yake ta bashi haƙurin rashin zuwan da bai yi ba da mantuwar da ta kama shi. Har abin da ya gani a daren jiya sai da Abba ya ba Abi labari. Ganin shigowa Abdul ɗin ne ya sa Abba yanke magana da niyyar zai je har gida su ƙarasa magana. Kusa da shi Abdul ya je ya zauna kan shi a ƙasa ya ce barka da asuba Abba. Abba da ke kallon ɗan nashi yana ƙara nazartar shi ya ce lafiya lau Abdul. Ɗan kallon shi Abdul yayi ya ce lafiya kuwa Abba, na ga ban ganka ɗazu a masallaci ba. Tausayin Abdul ƙarara za ku gani a fuskar Abban ya ce ban ji daɗi ba ne jiya kuma bacci ya ƙwace min ne shi yasa. Abba ya ce yauwa saƙon me Malam Hamza ya ce ka faɗa min ran nan. Abba na lura da duk wani yanayin Abdul ɗin kuma ya ga sauyin da Abi ɗin ya ce zai gani in ya yi mishi tambaya. Kan Abdul a ƙasa ya ce ka yi haƙuri mancewa ne. Abdul ya yi niyyar ya zauna har ya yi breakfast tare da Abba, amma a lokaci ɗaya ya ji kamar ana jin shi daga falon. Murya can ƙasa Abdul ɗin ya ce zan wuce wajen aiki Abba. Ba dan Abban ya gaji da jin ɗan nashi ba a kusa da shi ba ya ce Allah ya bada sa'a, Allah kuma ya tsare min mutuncinka. Iyaye mu daure mu rinƙa kalami mai daɗi wa 'ya'yanmu. Bakinmu na taka muhimmiyar rawa game da rayuwar yaranmu. Amin Abdul ya ce sannan ya ma Ummi sallama ya fice. Hanyar ɗakin shi ya nufa don ya ɗauko tarkacen shi ya ji ta ce na rufo komi sannan ga kayan nan a cikin mota, in ma ba za ka iya tuƙin ba sai in kai ka da kaina har mota. Cak Abdul ya tsaya shiru yayi yana jin hannuwa barkatai a kafaɗar shi. Hannun shi ya ɗaga da niyyar make hannayenta da ke yawo a jikin shi, ya ji ta riƙe hannun ƙam. Jiya hannun ya yi kamar ya riƙe, daga baya kuma ya ji ya sake kamar mutum mutumi. Sarauniya Aziza ta juya shi yana cogewa tana kwasar shi a kunne ta raɗa mishi sirikina yana kallon ka ta tagar falon shi, in ka kuskura zan ɗaga ka cak akan idanun shi in kai ka motar. Kaga abin ba zai ƙare daga yau ba in ya gani. Ɗaga idon shi yayi ya ga lallai abban nashi na tsaye ta window yana kallon shi. Hakan nan ya haƙura ba dan ya so ba, ta ja hannun shi har cikin mota. Sai da ya zauna ta rufo mishi motar sannan ya ji zamanta a kujerar gaba ta kusa da shi. Motar ya ja ya fice daga gidan, bai tsaya ko ina ba sai a ƙofar gidan su Muslim. Sun yi dama zai je ya ɗauke shi su wuce tare. Hon ya yi mishi ko minti 3 Muslim bai yi ba ya fito a shirye shi ma tsaf. Seat ɗin baya ya buɗe ya saka jakar shi ya rufe. Buɗe ƙofar gaba yayi zai shiga Abdul ya ce mishi ka zauna a baya guy. Kallon Abdul Muslim yayi da mamaki bai ce komi ba kawai ya buɗe bayan ya shiga. Abdul ya ja suka tafi. Suna tsaka da tafiya Aziza ta ce ma Abdul baka gabatar da ni a wajen abokin namu ba Aziz. Cikin fushi Abdul ya ce ki daina firgita musu ɗana gaya miki. Ƙu haka cikin Muslim ya bada sauti. Ido warwaje yake kallon Abdul dan sam Aziza bata bari Muslim ya ji muryarta ba. Tamiro Abdul yake kallon Muslim da zufar tsoro ta rufe shi rub yana ta kwalalo idanu. Duk yanayin da ya shiga bai hana shi addu'a ba. Dariya Abdul ya ce guy wasa fa nake maka, maganar zuci ce ta fito fili. Banza da shi Muslim yayi ya ci gaba da karanto addu'o'in shi na neman tsari. Tsayawa da tafiyar Abdul yayi ya ce ka dawo nan, wallahi ban san maganar ta fito ba guy. Buɗe motar Muslim yayi kamar da gaske gaban motar zai koma. Yana fita.
Ya ɗauki jakar shi a hannu ya rufe mishi ƙofar shi. Sai da ya ɗan ba motar tazara kaɗan ya buɗe baki da ɗan ƙarfi ya ce, "Kar ka ƙara zuwa ɗauka ta, na yafe." Daidai nan ɗan keken Napep ya zo wucewa, Muslim ya tsaida shi ya shiga ya bar Abdul da baki sake yana kallon shi. Tunda Ummi ta gama jera wa Abba breakfast ta zauna tana tambayar shi tace, "Na kasa gane kanka tun jiya, Abban Abdul, wai me ke faruwa ne dan Allah?" Numfasawa Abba ya kalli Ummi da ta wani marairaice fuska ya ce, "Ba wani abu Asiya, kawai ku rinka addu'a sosai kuma ki faɗa ma yaran nan dukkan su." A hankali Ummi ta sauke tagumin da ta yi ta ce, Rukayya ma na kasa gane kanta tun shekaran jiya. Ɗazu da safe na leƙa ɗakin su na ga tana haɗa kayanta wai za ta koma gidansu." Sai yanzu tunanin Abban ya kai kan Ruki, a cikin zuciyar shi ya ce, "Yarinyar nan ƙila fa abin da na gani ne ita ma ta yi gamo da shi." Dafa cinyar shi Ummi ta firgigit. Abba ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula. Kallon shi ta ƙara yi ta ce, "Abban Abdul, ba dai zaka gaya min me ke damun ka ba? Gashi ƙiri-ƙiri ina kallon ka a cikin damuwa. Maganar da na yi akan Ruki baka ji ni ba." Abba ya ce, "Na ji ki Asiya, ki bar ta ta tafi, in ta huta na san za ta dawo." Shiru Ummi ta yi, a tunaninta Abba zai taya ta lallashin Ruki akan ta yi haƙuri ta zauna, amma sai ya yi mata wata maganar daban kuma. Da ƙyar Abba ya tsakuri abincin ya bar shi. Bai wani ɓata lokaci bai shirya ya yi ma Ummi sallama bayan ya bata kuɗi ta ba ma Ruki kuɗin mota.
Ba wani ƙwaƙƙwaran bayani.
Ya yi mata sallama ya fita. Abba na shiga mota ya kunna karatun Alkur'ani a maimakon labaran safe da ya saba ji duk safiyar Allah. Bai tsaya ko ina ba sai a ƙofar gidan Abi. Ya daɗe zaune a cikin mota ko Allah zai sa ya ga giftawar wani daga cikin gidan. Ya san mafi akasarin gidan baya rabuwa da jama'a. Ikon Allah, har yana neman ya fi awa da zuwa bai ga kowa ba. Wayar shi ya ɗauka ya danna kiran layin Abi. Dama girmamawa ce ya sa bai kira shi ba. Bugu biyu Abi ya ɗaga da bakin shi ɗauke da sallama. Cike da girmamawa suka gaisa, a nan Abba ke sanar mishi da yana ƙofar gida. Abi na zaune a falon shi, dama yana ma Zainab ƙarin fashin baki akan tambaya da ta yi mishi game da rabon gado a musulunci. Kiran Abban ya shigo mishi. Kallon Zainab Abi yayi ya ga yadda ta mai da hankalinta kacokan akan littafin gabanta tana ƙara nazartar shi ya ce, "Auta, je ki buɗe ma baƙo na falon baƙi na babban soro." Da to ta amsa bayan ta saka alama a inda ta tsaya, shi kuma ya shiga cikin bedroom ɗin shi. Shiga ɗakin ta ta ɗauko hijabinta har za ta fito daga ɗakin, idonta ya kai kan inda ta ajiye ‘yar baka, bata ganta ba. Har ta juya za ta duba ta tuna aiken da Abi ya mata, ta fasa ta fice. Ki ta saka ta buɗe ɗakin sannan ta kunna wuta da na'urar sanyaya ɗaki. Daga can kusurwar ɗakin ta hango ‘yar baka kwance tana bacci. Da mamaki Zainab ke kallonta, tambayar kanta da kanta ta yi ta ce, "How comes?" Windon ɗakin da ya shiga har cikin gidan ta duba ta ga ashe windo a buɗe yake, kuma ta san ‘yar baƙa za ta iya shigowa ta nan. Kamar za ta ɗauke ta ta tafi da ita, ta fasa, a cewar ta wai za ta katse mata barci. Tana fitowa daga falon Abba na kunno kai ciki, da sauri ta matsa gefe ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sai da ta bari ya shiga tukun ta tsugunna har ƙasa ta gaishe shi. Fuska sake Abba ya amsa mata har da tambayar sunanta. Da sallama Abi ya ƙaraso cikin falon shi ma, tashi Zainab ta fita. Tana shiga cikin gida ta shiga kicin ta haɗo mishi ruwa da lemu sai kuma shayi. Ta san in dai Abi ya ce a buɗe babban falo to tabbas baƙo na da muhimmanci, shi yasa ba ta yi wani tunani na biyu ba. Gab da za ta ƙarasa ƙofar shiga falon ta ji muryar Abba na cewa, "Ba su rabu da shi ba gaskiya, ba su rabu da shi ba gaskiya. Jiya na gani da idona, hankalina ya tashi malam, bacci gaba ɗaya ya ƙaurace ma idona, har yanzu ji nake na kasa kula da amanar da Murjana ta bari kafin mutuwarta. A da na san na yi babban kuskure ko in ce sakaci, amma Allah ya sani ba a san raina ba ne hakan ya kasance. Kuma a lokacin Allah ya taimake mu mun ci nasara da taimakonka. Ni duk a tunanina komai ya wuce, amma tabbas abubuwan da Abdul ke yi a yanzu abun dubawa ne malam." Da sallama Zainab ta karasa shiga falon inda Sabo ta saba jin problems na mutane da yawa akan kawo ma Abi. Har ƙas ta tsugunna ta aje tire ɗin hannunta. Abi ya kalle ta ya ce, "Sannu da ƙoƙari auta, Allah ya yi albarka." Da amin ta amsa sannan ta tashi za ta fita. Kiranta Abba yayi yana sa hannun shi a cikin rigar shi ya ce, "Zo nan ɗiyata." Juyowa ta yi ta koma. Abba sake cewa yayi, "Ya sunan ɗiyar tawa?" Kanta a ƙasa ta ce, "Zainab." Murmushi Abba yayi yana ƙara yaba tarbiyyar ta ya ce, "Ki ce tsohuwa ce." Ungwanan ya miƙa mata 'yan 500 500 guda 20. Kanta a ƙasa ta karkaɗa kai alamar a'a. Abba ya ce, "Gidanku ni ba abbanki ba ne, karɓa." Hannu biyu ta sa ta karɓa sannan ta ce, "Na gode Abba." Murmushi Abba yayi ya ce, "Allah ya miki albarka." Shiru Abi yayi yana nazarin maganar Abba, sannan kuma yana tuna kashedin da hatsabibiyar ta zo ta yi mishi jiya tsakar dare. Can Abi ya numfasa ya ce, "Bata aure shi ba, amma za ta iya auren shi duk in ta samu sa'ar hakan. Abin da za ka yi yanzu shine ka yi ma yaronka aure. Su aljanu suna da tsananin kishi matuƙa, in dai aka yi nasarar yi mishi aure to tabbas an rufe wata wata ƙofa." Shiru Abba yayi yana nazarin magana. Bai yi nisa a nazarin shi ba Abi ya ƙara cewa, "Ga wannan." Garin Habbatu Sauda ya miƙa mishi ya ɗora da, "Ka turara ɗakin nashi da ma gidan gaba ɗaya, sannan ka sa shi Ya daure ya rinka kwana da karatun Alƙur'ani. Hannu biyu Abba ya sa ya karɓa yana godiya. Abi ya ƙara da, "Kar ka yi wasa da maganar auren nan, a daure kar ya ɗau lokaci." "Insha Allah malam, na gode ƙwarai da ƙoƙarin ka gare ni da kuma iyalaina." Har mota Abi ya raka Abba da ke ta zuba godiya. Fasa zuwa ofis ɗin Abba yayi, gida ya wuce direct yana nazarin abubuwa da daman gaske. Tun kafin ya isa gida ya kira Ummi a waya ya ce ta haɗa mishi rushi, gashi nan zuwa. Nan Ummi ta ƙara shiga mamaki akan wanda take a ciki. Kafin Abba ya isa gida ta haɗa rushin. Fakin kawai ya daidaita ya fita ɗauke da Habbatu Sauda da Abi ya bashi. Ummi na jin shigowar shi dama ta fito. Ko ƙarasawa inda take bai yi ba ya ɗaga murya ya ce, "Ɗauko min rushin." Da sauri ta juya ciki, kasko ta ɗauko ta zubo rushin sannan ta fito. Tana fitowa Abba ya amsa kaskon yayi hanyar ɗakin Abdul. Bin shi ta a baya tana tambayar shi lafiya. Da ƙyar Abba ya samu ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga, dan har ya so ya haƙura tunda ta ƙi buɗuwa. Sosai Abba ya turnuƙe ɗakin Abdul da hayaƙin Habba, lungu da saƙo ba inda bai saka ba. Ummi na dai tsaye bakin ta fal cike da tambaya. Sun fi minti 30 a cikin ɗakin kafin su fita. Tun Ummi na saka ran Abba zai gaya mata wani abu har ta haƙura gaba ɗaya bai bata fuska ko kaɗan ba. Haka nan ba dan ranta ya so ba ta rabu da shi ta ci gaba da aikace aikacenta. Inda Abba ya shiga ɗaki ya hana kanshi sakat da tunane-tunane, gaba ɗaya tunanin shi ya koma can rayuwar baya. Ya kai dogon lokaci yana tunanin nan. Sai da ya ji kanshi na sara mishi tukun ya haƙura. Wayar shi ya ɗauka ya yi dialing number Abdul. Har ta ƙaraci ringing Abdul bai ɗauka ba. Yana a ofis kwance tunda Abba ya fara turara ɗakin nashi. Shi kuma daga can ya fara jin duniyar na juya mishi, daga baya kuma bacci ya yi awon gaba da shi. Mai asibitin da Abdul ɗin ke ma aiki ya shigo ya iske shi kwance yana sharar baccin shi hankali kwance, ya jima sosai a kan shi yana tashin shi. Da ƙyar kamar wanda aka yi ma shegen duka ya farka, idon nan nashi jajir ya kalle shi. Wanda suke kira da yallaɓai ɗin ya ce, "Baka ji daidai ba amma kai requesting dawowa, Abdul?" Abdul bai ce komai ba sai kanshi da yake shafawa. Yallaɓai ya ɗora da, "Ɗana, me ke damunka? Sai in ga kamar kana abubuwan da ba normal ba ne." Murmushin yaƙe Abdul ya yi, murya a sanye ya ce, "Lafiya lau nake sir, ni ma ban san time ɗin da bacci ya tafi da ni ba." Kallon agogon hannun shi yayi ya ga har time ɗin da yake tashi ya wuce sosai. Da mamaki ya ƙara ɗago kanshi ya kalli ogan nashi da ya kafe shi da kallon tambaya ya ce, A zan zo na wuce sa." Kallon Abdul yake sosan gaske, yake jin tausayin shi a ran shi, a cewar shi yaro ƙarami ga hazaƙa, amma da ka kalle shi zaka gane baya cikin walwala. Can dai da ya ga Abdul ya fara tattara kayan shi ya ce, "Ka tura min numban babanka, saura ka ƙara ce min ka manta kuma." Murmushi Abdul yayi ya ce, "Ba zan manta ba sir, zan tura maka yanzu." Kafin Abdul ya wuce gida sai da ya duba ofis ɗin Muslim ya ga baya nan. Murmushi yayi ya ce a bayyane, "Matsoraci." Har Abdul ya gama daidaita fakin ɗin shi Abba na tsaye ta window yana kallon shi yana tuna ranar da Murjanatu ta damƙa mishi hannun Abdul a hannun shi. Sakin labulen yayi ya koma ya zauna hannun shi ɗaya dafe da kanshi, murya a sanyaye ya ce, "Allah ya gafarta miki mace ta gari." Tunda Abdul ya doshi saitin ɗakin shi ya fara jin ƙauri-ƙauri a maimakon ƙamshin da ya saba ji a kullum kuma a koda yaushe. A hankali ya furta, "Ta gaji kenan." Ta bayan shi ya ji ta ce, "Ba zan taɓa gajiyawa da hidimarka ba Aziz." Can kuma ya fara jin shashshekar kuka da muryarta. Gaba ɗaya ko ina na lungun ɗakin amsawa yake. Nan da nan tsigar jikin Abdul ta tashi, gaban shi na wani irin bugawa, tsoro-tsoro na neman ya lulluɓe shi. Buɗe ɗakin yayi da sauri zai shiga ta riƙe shi gam. A haka yana jin riƙon nata sosai, ji yake kamar an manna shi da jikin bishiya. Yayi yayi ya ƙwace daga riƙon nata amma ya kasa. A karon farko da addu'a ta faɗo mishi a rai amma gaba ɗaya ya kasa ɗaga harshen shi ballantana ya buɗe bakin ma. A saitin kunnen shi ya ji maganar ta yanzu. "Aziz, ka tsaya ka saurare ni. A yau ɗakin ka ya fi ƙarfi na, shi ya sa ban bar ka ka shiga ba. In kuma ta lalama na bi ka, na san nan ma ba ji za ka yi ba. Shi ya sa na riƙe ka." Abdul bai ce komai ba sai mutsu-mutsun ƙwacewa da yake. Gaba ɗaya ji yake kamar ƙaya na sokan shi yadda ta rungume shi. Bai samu wannan damar ba. Ƙara sunkuyowa ta saitin kunnen shi ta ce, "Ana so a raba mu da ƙarfi da yaji Aziz. Ba su san yadda aka yi har muka kawo yanzu ba, amma saboda butulci da rashin sanin ya kamata na bil Adam suke son su raba ni da kai. Dan Allah Aziz, kar ka ba su wannan damar, ka daure ka bani dama in zama maka komi da komi na rayuwa." Kafin Abdul ya ce komi kira ya shigo wayar shi. Abba na ya gani. Kin barin shi ta ya amsa call ɗin ta ce, "In ka je ka gabatar da ni Aziz." Ɗib ya ji komi ya saki a jikin shi. Kiran Abba ne ya sake shigo mishi ya ɗaga da sauri. Kafin ya ce komi Abba ya ce, "Ka same ni yanzu yanzu Abdul." Da to Abdul ya amsa sannan ya ƙara shi shiga ɗakin nashi da ke ta faman ƙaurin abin da bai sani ba. Sai da ya bubbuɗe window sannan ya kunna turaren wuta na tsinke kafin ya cire kayan jikin shi ya shiga toilet. Shiru Abdul ya yi kamar ba zai ce komi ba. A nutse ya ɗaga kai ya kalli Abba da Ummi da suke jiran jin ta bakin nashi ya ce, "Da gaske nake Abba.
Wallahi ba wadda muke magana da ita, ballantana har makamancin wannan magana ta shiga tsakaninmu. Kafin Abba ya ce komai suka ji muryar ta gaba ɗaya falon amsawa yake. Gaban Abba ya yanke ya faɗi ras. Ummi da sai yanzu tsautsayi ya ritsa da ita ta sankame a wajen, ba motsi ba numfashi. Aziza ta ce, "Tunda ya ƙi gabatar da ni a wajenka, to gashi na kawo kaina da kaina, Abba. A ji tausayi na, a duba min." Wutar Abba gaba ɗaya ɗaukewa ta yi, sadda kanshi ƙasa yayi yana karanta duk addu'ar da ta zo bakin shi. In ka lura da kyau zaka gane jikin Abba rawa yake shi. Tunda Aziza ta zo gabatar da kanta a wajen Abba ta ɗauke hankalin Abdul gaba ɗaya da sarewar da ta saba mishi. Ummi ta suma, Abdul kuma baya a duniya, Abba kaɗai ke cikin masifa. Kaf sarauniya Aziza ta gama kai kokenta a wajen Abba. Abba yayi bakam kamar ba shi a cikin falon. Ba ta inda zufa ba ta keto mishi, gaba ɗaya hanjin cikin shi motsawa suke. Har Aziza ta tafi Abba bai san ta tafin ba. Tun da dama ba ganin ta yake ba, sai dai jin muryarta. Idon Abba a rufe, bakin shi ne kaɗai ke motsi. Gaba ɗaya ya nemi miyan bakin shi ya rasa. A hankali Abdul ya buɗe idon shi bayan sarewar ta kai ƙarshe. Idon shi akan Momi ya fara sauka da gaba ɗaya ta tafi, rabin jikinta a ƙasa, rabin kuma a kan kujera. Abba ya kalla da shi ma ya makure a waje ɗaya, ya cusa hannuwan shi a tsakanin cinyoyin shi, idanun shi a rufe ƙam. Bakin shi na ta motsi da sauri da sauri.
To, ƴan uwa masu sauraro, yi haƙuri, yi haƙuri, sai mun sake saduwa a kashi har kullum, har kullum, har kullum, har kullum.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafan da zarar mun ɗora.